Madalla masu sauraro, barkamu da dawowa inda agogo muke cewa ƙarfe 1 har da minti 29. Ga Baba Bash, ga ta Rasulu, ga na Rasulu.
A lalle, ai kai dan autan su ne, dan kafin ta shigo ma na ce ita Binta ta Rasulu. Akwai Malama Fati Muhammad Fage. Muna magana da ita, ta ce ai ita Binta ta Rasulu. Binta ita ce ta Rasulu, Khadija kuma Khadijatul Kubra. Dan da na ɗan yi dam, ina ɗan jimamin abin da Malama Fati ɗin ta faɗa. Sai ta ce amma ta miki uzuri. Uzurin da ta miki shine ai duk musulmin Allah na gari mai neman rahama Ubangiji zai so ya danganta kanshi da Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, ƙwarai da gaske. Malama Fati Muhammad, daidai wannan lokacin da nake magana tana jin mu, na isa da sakonki. Amma kuma ta miki uzuri, ta ce ah to ai duk mai neman rahamar Allah da ya sadu da Allah cikin salama sai so ya danganta alakarsa da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Menene abin mu na gaba?
To, ta Rasulu mu tsallaka.
A ba ta Rasulu ba, ba shi da aka ce.
Ba.
Ai shirin na baba man.
Gaskiya ne.
To ai kai da ta Rasulun ai duk moderators ai ni ne mai shiri.
Eh, sitiyarin yana hannu.
Eh, ai ni ne mai shiri, ai shirin bash ne.
Baba Bash.
Kwarai da gaske.
Akwai maganar da ake yi ta tsagaita wuta. Antony Blinken ya yi magana cewa ƙasar Isra'ila ta amince za a tsagaita wuta tsakaninta da Gaza. Ƙasar da tsakaninsu da Falasɗinawa kenan, amma dole sai su Falasɗinawan sun bi dokoki da ƙa'idojin da aka shimfiɗa na sakin wannan fursunonin da suka kama.
A to yayi, bari mu maka ta arewa, su yan Hamas ɗin ba baraye ba ne ba. Wanda bai san abin da yake shigo shigo, ai su Tony Blinken, ai mun yi program da DJ a lokacin da muke maganar ita tsagaita wuta kamar su ɗaya da ruwan malka marka. Idan ruwan marka marka ya fara zuba, yana dukan ƙasa can, sai a ɗauke shi tak. Kana tunanin ruwan nan ya ɗauke, sai ka ji ya sake dawowa. To haka ceasefire take a yaƙi. Kuma tsagaita wuta, kamar yadda Professor David Enston na Cambridge University yake faɗa, ya ce in an yi shi ba ana nufin yaƙi ya zo ƙarshe ba ne ba. Ya ce wani ɗan hutu ne aka tafi, amma ana tunanin Sha ruwa a koma aiki.
a sha ruwa a koma aiki.
Kuma maganar Isra'ila da maganar 'yan Falastini magana ce wadda take ba za ta ƙare ba, saboda akwai yaudara, akwai son kai, akwai kisisina, akwai kitimurmura. Duk wani kulle-kulle da ake tunani akwai kulle a cikin shi. Su kansu mediators ɗin waɗanda suke tsoma baki domin a gano bakin zaren ba da gaske suke ba, saboda manufofinsu munana su ne suka dabaibaye hanyar da za a gano bakin zaren domin a zauna lafiya. Yankin Gabas ta Tsakiya, kullum nakan tuna hasashen da Michel Nostradamus wanda yi a cikin irin hasashen nan da yake ya ce ko ba daɗe ko ba jima yaƙin duniya na uku zai tashi a Gabas ta Tsakiya, a Middle East, saboda salon tsarin tafiyar da yadda abubuwan suke faruwa, za a zo wani yanayi da waɗansu daga cikin ƙasashe na yammacin duniya za su yi ƙoƙarin kafa daularsu ta dindindin a wannan yanki.
Ta tsakiya.
Ya ce domin biyan bukatunsu na tattalin arzikin ƙasa. Idan ka duba abin da Michel Nostradamus ke faɗa, abu ne da ya kama da irin monopoly, babakere da Amurka da ƙasashen yammacin duniya suke a wannan yanki. Wannan shine dalilin ma kafa ƙasar Bani Isra'ila. Ɗaya daga cikin manyan dalilan, sun kafa ta ne domin ta zama wata katanga mai ƙarfin gaske ta fuskar diflomasiya, abin da ake kira countervailing force, waɗanda za su zama katanga, saboda sun kwana da sanin cewa tasirinsu da babakirinsu ba zai dawwama ya ɗore ba, matuƙar ba su kafa wata ƙasa mai ƙarfin gaske wadda za ta zama kamar wata katangar da za ta kare musu bukatunsu. Shine kafa ƙasar Bani Isra'ila. Kuma in aka tsaya aka duba, za a ga cewa biri ya yi kama da mutum, saboda daga lokacin da aka ce an kafa ƙasar Bani Isra'ila a shekara ta 1948, wanda tun shekara ta 1917 aka yi cikin kafa ƙasar Bani Isra'ila a ƙarƙashin jagorancin Prime Minister Ingila a wannan lokacin, shine Arthur Balfour, wanda ake kira Balfour Declaration of 1970. Daga lokacin aka dakatar, bata kafa a gwamnatance ba, a hukumanci, sai bayan wasu shekaru da aka ɗauka domin a toshe duk wasu ƙofofin samun barkar da za ta kawo cikas ga tafiyar. Shine abin da yake ta tafiya, yake ta tafiya, ya gangaro shekara ta 1948, a 1948 kuma inda biri ya kama da mutum ɗin, duk wasu shugabanni da suka wanzu a Amurka wanda kuma suka karɓe ragamar dalilan kafa ƙasar Bani Isra'ila din tun daga Truman to date, shugaba Harry S. Truman, Har zuwa yau an yi shugabanni da yawa, ba wanda ya canza manufar Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya ta yadda ta shafi alakar Isra'ila, Yahudawa da su kuma 'yan Palestine, wanda ta kai ta kawo yau ƙasar Bani Isra'ila dan a yadda za ta zama katangar kare haƙƙin nasu, sai da aka gina ta akan makamin da ya fi kowane makami haɗari da ƙarfi a duniya, shine nuclear bomb. John F. Kennedy yana shugaban America kafin ya masa kisan gilla, da shi aka tsara, da shi aka aiwatar ya Isra'ila za ta samu wannan ƙarfi ta fuskar ƙarfin soja da za ta iya zama barazana ga abokan gabar Amurka da ke wannan yankin, irin su Iran da ake magana a yanzu. To kaga magana su Blinken a tafi a yawon ta zubar ta fuskar diplomasiya ba shine zai kawo ƙarshen matsalar da ake ciki ba.
Duk abin da zai kawo ƙasashen su Masar, su Qatar da yake kewayawa.
Duk wannan kewaye-kewayen da yake, in ya je Qatar abin da yake faɗa a Qatar daban, in ya je Egypt abin da yake faɗa a Egypt ɗin daban, in an zo Isra'ila, yankin 'yan Falasɗina, abin da yake gaya musu. Fuska biyun nan ne da rashin alƙibla guda ɗaya, double standard na American diplomacy. Ta fuskar diplomasiya dama ai fuska biyu ibadar Amurka ce da ƙasashen yammacin duniya wajen hulɗa da ƙasashe. Ya kamata mutane su san wannan. Abin da ya fito daga labban bakunansu ba shi ne abin da yake cikin zuciyarsu ba. To ya za ka yadda da mutum ko wata ƙasa ko mutanenta masu irin wannan tunanin? Me suke so su gaya duniya? To saboda haka in ka tsaya ka duba, za ka ga za a dai dinga yawo ne, a tare a shaga hawa, a tattauna, a yi zarafi, a tashi a watsi, ya zama kantin hira, abin da ake kira talking shop. Kuma in ka tsaya ka duba, ai kullum na faɗa a cikin wannan shirin, kuma ban taɓa canja manufata ba ko matsayina akan ya za a yi a samo bakin zaren zama lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya, sai an yi abu guda ɗaya. Kuma in ba abu guda ɗayan nan aka yi ba, daga nan har zuwa wani lokaci mai tsawon gaske, baka cewa har abada, saboda abada ba ta kamce ba, amma abu ne da zai yi dogon ɗuli, ya ɗau lokaci. Mutukar manufofin Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya ba su canja ba daga lokacin da suka faro shekaru 76 yanzu da muke ciki, to babu abin da zai canja zani a wannan yanki. Zai kare cikin ƙarya, zai kare cikin yaudara, zai kare cikin kisisina, zai kare cikin abubuwan da ba su da kama da gaske ake a cikin zuciyar waɗanda suke tunanin kawo zaman lafiya a wannan yanki. In dai yau ba an waye gari Amerika ta fito ba ta gaya wa duniya cewa mun tsame hannunmu ga dukkan muradanmu da bukatunmu, to babu abin da zai canja a yanzu.
To amma misali ba shi, idan muka kalli wannan mataki da ake kai na ƙoƙarin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, abin kamar yana nema ya ɗauki sabon salo tun bayan da su sojojin Isra'ila suka tsananta yaƙi kai har-hare a nan Zirin Gaza, kuma tun bayan karɓar ragama da sabon shugaba Yahya Sinwar. Ana kallon salon kamun ludayin Yahya Sinwar zai iya shan bamban da na wanda ya gabace shi, Haniya, kuma hakan zai zamto yana da tasiri akan wannan zaman sulhu da za a iya yi a yanzu. Sannan kuma Tony Blinken ya zo da wata magana a jiya da yake cewar wannan ka iya zama dama ta ƙarshe, dama ta ƙarshe.
A doron yaudara, a doron yaudara irin tasu.
Wannan na iya zama dama ta ƙarshe ga yunkurin da ake so a cimma na samar da matsaya akan tsagaita wutar. Hakan yana da alaƙa da siyasar da Amurka take ciki yanzu, ko yana da alaƙa da sabon shugabancin ƙungiyar ta Hamas?
A to ai shi Blinken ɗin ya fi kowa sani. Duk wani shugaba da kika sani yau, da duk wata ƙungiya da kika sani yau, akwai profile ɗinta, akwai dosiyar ta a hannun Amerika, musamman idan kika je ta ɓangaren tattar bayanan tsaro. CIA tana da dosiyar kowa, duk wata ƙasa da Amerika take da alaƙa da ita. A diplomatic missions ɗinsu na ofisoshinsu 73 a duniya, suna da dosiyar kowane shugaba, ko a ina yake a duniya, ko a wace nahiya yake. Suna da ɗabi'arka a rubuce a hannunsu, suna da manufofinka in sun ci karo da nasu, suna da manufofinka in sun yi daidai da nasu, suna da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, suna tantance makomar ƙasa. GDP ɗin da ƙasa take samarwa suna da ƙididdigar a hannunsu. Per capita income ɗin mutane da suke samu suna ga yanayin halayyar shugaba, idan wanda in tafiya ta yi tafiya ne zai juya musu baya, suna da dosiya ɗinsa. Suna da dosiyar shugaban da duk tsawon tafiyar da za a yi ba zai yi ya karya gabar sabawa da su ba saboda bukatunsu. To duk wannan abubuwa ne Roger Hilsman ya gaya mana a littafinsa. To saboda haka in aka duba za a ga cewa wai ya ce dama ta me?
Ta ƙarshe.
Dama ta ƙarshe.
Ta yi babu wata dama da ake da ita. Ai su duk hanyar da za a samu a rasa damar da za a zauna lafiya, Ai bukatun su kenan. Ai shi kansa Blinken kawai blinking ɗin idan sa yake, amma akwai wata a ƙarƙashin fatar idansa.
To wannan zai tabbatar da cewar kenan manufar Isra'ila ba ta yanzu ba ce, ta dace tun farko.
Eh, ba ta yanzu ba ce.
Saboda duk sanda aka zo bayani sai a ce ai Isra'ila tana da iko, tana da 'yanci na kare kanta daga abin da mayaƙan Hamas suka yi mata a ranar 7 ga watan Oktoba.
Eh, ƙwarai da gaske.
To in haka ne, nawa ne adadin fursunonin da Hamas da sauran ƙungiyoyi na Falasɗinawa suka kama? Za a iya ɗora shi akan mizani a auna nauyinsa da irin adadin mutanen da aka kashe, kusan mutum 40,100 da motsi?
Da waɗanda aka kashe.
Ba za a auna shi ba, ai ba ɗaya ba ne ba. Ai scale na destruction ɗin nan ba ɗaya ba ne.
To kenan mecece ainihin manufar gwamnatin Isra'ila a cikin wannan yaƙin?
Kuma shi shugaba Ai su manufar gwamnatin Isra'ila a bar su kamar yadda Benjamin Netanyahu ya faɗa, yake cewa mu karar da su daga doron ƙasa.
Kisan kiyashin nan dai da ake magana.
Kwarai, kullum yana wannan magana. Ya ce duk abin da za a yi, mu ba za mu daina abin da muke ba sai mun ga babu su. To kaga duk ya shafe wani maganar Blinken da yawon ta zubar ta fuskar diplomasiya. Kuma shi shugaban yanzu na Hamas, shi Yahya din.
Yahya Sinwar.
Yahya Sinwar. Ai na ga profile ɗinsa a Washington Post lokacin da ya zama shugaba. Har gara ma Ismail Haniyeh ɗin.
Shi Yahya Sinwar menene shi ya profile ɗin nasa yake? Ya natijarsa take?
Natijarsa ta nuna cewa in tsatsauran ra'ayi ne ma, ya fi zama more radicalized, ya fi zama yana da tsatsauran ra'ayin da ba zai taɓa ganin ƙofar da zai yadda Hamas ta compromising ba, ta miƙa wuya, ta bada kai bori ya hau akan irin halin da ake ciki. Har gara ma shi Ismail Haniyeh ɗin ta fuskar ra'ayin riƙau ɗin. In zafi ne, shi Yahya Sinwar ɗin ya fi zafi. Ba kuma zai taɓa bari a yi musu cin kashi ba ko misƙala zarati. Yadda Washington Post ta faɗa a editorial ɗinta da aka yi rubutu, ta ce duk wani abu da Isra'ila take tunani za ta kawo, Sinwar ba zai karɓi nonsense ba. Wannan shine magana.
Ba zai karɓi wargi ba.
Ba zai karɓi wargi ba. Sannan ya sakwata, ka san in ta ga dama tana zama ba sakwaciya
To amma misali wannan kuma za ta iya zama a fakaice wata dama ga Benjamin Netanyahu ya ci gaba da zama daram akan karagar jan ragamar Isra'ilawa, alhalin akwai tuhume-tuhume shi ma a kansa.
Wannan Eh, a'a, ai shi batutuwa da suke da alaka da internal politics wanda yake na cikin gida, duk wannan abubuwan da ake ba zai iya sa hanawa a samu sauyin gwamnati ba.
kuma zaɓe.
Kuma da jam'iyyar Likud da jam'iyyar Labour ai kusan alternating suke, kamar jam'iyyar Republican ce da jam'iyyar Democrat a America, yadda ake samun alternation tsakanin jam'iyyar Conservatives na Tories a Ingila da jam'iyyar Labour Party. Internal policies ɗinka na cikin gida. Kuma wannan ba yana nufin idan an kauda Netanyahu a gefe wanda zai zo zai canza manufofin ƙasar Bani Isra'ila ba ne ba. A'a, waɗancan abubuwa da ake gani yayi a matsayinsa na shugaba da tuhume-tuhume da ake da maganar aikata ba daidai ba, corruption ne, tafiyar da maladministration na yin mulki ba a bahagunce da sauransu, wani abu ne wanda yake sawa a canja shugaba. To amma kuma canjin manufar da suka ɗora a kanta ba zai canja ba. Duk wanda ya zo wannan daftarin zai ɗauka shi zai bi, ba za a samu canjin ba ko da ba Netanyahu din ba ne. Tsarin kasancewar ƙasar Bani Isra'ila da irin yadda suke ɗabbaka zaluncin su da irin goyon bayan da suke samu daga Amurka da ƙawayen Amurka, abu ne wanda yake ba wanda za a iya daina shi a lokaci guda ba.
Idan ana kallon ribar da kowane ɓangare isamu a cikin wannan gumurzu da ake yi, ɓangaren ita gwamnatin Isra'ila da ɓangaren Hamas, za a iya cewar kowane ɓangare ya yi kankankan a kunnen doki suke, ko kuma akwai wanda ya yi wani shal a cimma manufa da kuma a tsayuwar gwaman jaki akan manufofin da kowane ɓangare yake?
To kin ga idan kika duba su 'yan Hamas sun nuna cewa mutane ne waɗanda ba su gudu don wuya. Akwai mutumin da zaki same shi dukan yake sha, kawo masa ake, karewar yake, amma bai gudu a balladansa ba. Su in ka duba ta wajen jajircewa da zama sun kafe akan manufofinsu, ya nuna wa duniya cewa mutane ne masu manufa da ra'ayi, suna da ideology ɗinsu. Amma in kika ɗauko ta wajen scale na lala na irin ɓannar da aka yi, na casualties ɗin, na damaging da aka yi, ai dama ba za ka haɗa ba. Waɗannan suna da duk wani makami da zamani ya tanada da aka san ƙasa tana da shi, wanda su waɗancan ba su da shi. Su waɗancan sai dai a riƙa tunanin Iran ko Yemen da 'yan Hutu da 'yan Tutsi suna taimakawa da wasu ƙasashe, wannan daban. Amma in kika duba irin goyon bayan da su Yahudan ƙasar Bani Isra'ila suke da su, ba ma za ki taɓa kwatanta ba.
Sai dai kawai abu guda a nan shine, duk yaƙi da kika sani, in dai aka tafi front line, duk ƙarfinka, ba da duk rauninka, to wasu lokutan akan samu ana kare jini.
Aka je bakin daga.
Kuma in ka dubi ɗabi'a irin ta Yahudu, su yadda suke son duniya da ƙaunarta, mutumin su ɗaya ne zai mutu, su dinga yayata kwarmatan cewa sun yi babba asara, wanda su kuma ba sa rena asarar da suka yi. Yanzu duk irin bayanan sirrin da Mossad take bada, George Cobb Hamas na Washington Post ya rubutu yake cewa suna ba da alƙalma ne a doron son zuciya, kada duniya ta ga cewa su ma sun ji a jikinsu. Ya ce amma a ƙarƙashin ƙasa sun yi asarar top generals ɗinsu, manya-manyan janar-janar ɗinsu waɗanda suka riga suka mutu a cikin wannan tafiyar.
Da ka ɗauko wannan maganar, Baba, akwai maganar da wasu suke cewa yunkurin tsagaita wutan nan da shi Blinken nake ta yi tsakanin waɗannan ƙasashe da ake magana ba zai rasa alaƙa da yadda abin yake ƙoƙarin rikicin yake ƙara faɗaɗa ba, musamman yunkurin da ƙasar Iran take yi. Akwai mataimakin kwamandan wannan rundunar ta IRCG ta ƙasar Iran, Ali Fadav, ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za su ɗauki martanin kisan da aka yi wa shugaban rundunar Hamas, Ismail Haniya, a birnin Tehran na ƙasar Iran.
Ismail
Sannan kuma can ga rikicin da ake yi tsakaninsu da Hezbollah. Abubuwan suna ƙara kamar yi wa ƙasar Isra'ila yawa. Wasu ke ganin kamar da yiwuwar wannan tsagaita wutar ba za ta rasa alaƙa da waɗannan abubuwa ba domin ƙara shirye-shirye.
A'a, ai kowa yana da line of interest ɗinsa. Su suna da ziri irin ne da suke kallon buƙatarsu, suna da mahanga, su ma waɗannan suna da mahanga. Ita kuma Iran, abin da yasa ake ganin Iran tana ruwa, wato tana uwa tana makarbiya, ai ta kwanda sanin cewa duk wannan abin da ake, su ne suna ɗaya daga cikin target ɗin Amurka.
Ƙarshe dai makarkarin alawa ƙasa.
Makarkafin ƙarshen alewa ƙasa. Sun san cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda ake waye da su.
Kansu za a zo.
Kuma me yasa ake waye da Iran? Na farko, idan ka duba yau Iran ta fuskar diplomasiyar duniya tana da farcen susa, ga ta da arzikin mai, tana ɗaya daga cikin ƙasashe guda biyar da suke da strategic oil reserves, man da yake damfara a ƙarƙashin ƙasa fiye da duk wata ƙasa a duniya. Iran tana ciki, Saudi Arabia tana ciki, Canada tana ciki, Amurka na ciki, Rasha Putin tana ciki. Kuma ita Iran tana ga tana da ƙarfin makamai, kuma Allah ya bata arzikin zakakuran masanan ma da suke da irin ilimin na haɗa makamin nukiliya da ake kira nuclear scientist. Kuma maganar da ake, kamar yadda ƙididdiga ta nuna, yanzu a tafiyar da Iran take ciki ta mallakar makamin ƙare dangi, a cikin 100 ta kai kashi 90, goman ai ƙarashe ne ya rage. Kuma abubuwan da Amurka take a Gabas ta Tsakiya, ai waɗansu matakai ne ake ɗauka don daƙile bunƙasar wasu ƙasashen da za su iya girma su gallabe ta, containment policy ne irin na Amurka. Saboda haka in aka Kan da garki.
Kandagarki?
Saboda haka in aka ɗauka, za a ga cewa duk wannan abin da ake, Iran ta riga ta san cewa tana cikin raka. Don haka kenan duk wani mataki da za ta ɗauka, za ta ɗauka ne domin yi wa kanta katanga da abin da ake tunanin ƙarshen ƙarshe shine zai kasance mata. To bari ta yi maganin abin da kanta tun kafin abin ya zo ya same ta.
To Baba, ina ga matsallaka daga ƙasar Palestine da Isra'ila, wannan tattaunawa da ake ta yi, tunda abu ne dai da yaƙi ci yaƙi cinyewa. Ko a yau an samu kai hari da ƙasar Iran, ƙasar Isra'ila ta yi a ƙasar Palestine, yankin Gaza. Akwai wata makaranta da suka je suka kai hari, makarantar Mustapha Hafiz, da misalin ƙarfe 10:40 an kai wannan hari a wannan rana. Mu kalli ƙasar Ukraine da ƙasar Rasha.